ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 27 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446, hijira nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, inda shine ya dace da 30 daidai ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a darasi na biyu a cikin wannan sura mai albarka, tafsirin Suratul Ankabut, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne a aya ta 10 daidai, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa wasainal insan. Ɗan uwa Alarama Malam Abu Qatada Al-Arabi ya ba da uzuri, akwai wani babban uzuri da ya tsare shi bai samu zuwa ba. Don haka muna fatan Allah ya sa masa albarka abin da yake yi. Yau za mu fafata da Abbad. Bismillah akram kallah. Wa wasaina al-insan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan biyayya ga iyaye. Wannan ayar ɗungurungun ɗinta tana magana ne akan bin iyaye. Wa wasainal insana, mun yi wasiya wa al-insan shine mutum, ana nufin ɗan adam gaba ɗaya, wanda dai mace ce ta tsuguna ta haife shi. Mun masa wasiya dangane da iyayensa husnan, ma'ana yayi abu mai kyau da kyautatawa akan iyayensa. Wannan kalmar husnan mansubun ne ala annahu na'tun li masdarin mahdhuf. Yadda takadirin zancen yake, an yi mai nasaba ne saboda sifa ne na wani masdari da aka share masdarin. Wa wasaina al-insana biwalidayhi isa'a ko isa'an husnan. Mun yi wasiya wa ɗan adam dangane da iyayensa ya kyautata musu. To me hikimar amfani da kalmar masdari wajen bayanin kyautata wa iyaye? Me yasa bai ce ihsanan ba sai ce husnan? Abbara bil masdari, yayi ta'biri da masdari. Wannan a larabci ana cewa mubalaga ne, at-ta'biru bil masdar mubalaghatun. Duk lokacin da aka yi amfani da masdari, kaga asalin kalmar da muka sani yayi ihsan, ihsan, ihsan ko? To amma sai ce wa wasaina al-insana biwalidayhi me husnan. Mai kwan ya ce ihsanan sai ce husnan. To wannan kaiwa matuƙa ne. Lallai ɗan adam Allah ya yi maka wasiya akan iyayenka ka kyautata musu kyautatawa. Mubalaga ce, kuma yana nuni akan wujubil ihsani ila alwalidain, wajibcin kyautatawa iyaye. Allah ya wajabta, Allah ya tilasta, dole, ba rarrashinka ake yi ba, ba cewa ake ana lallaba ka ba, a'a dole Ka kyautata musu, ka zama barran bihima, mai biyayya gare su, atufan alaihima, mai tausasa musu, sannan mai musu kyauta. Biyayya, kyautatawa, kyauta. Wa in jahadaka, idan iyayenka suka nemi, kalmar jahadaka ana iya fassara da hamalaka. Kalmar jahadaka tana iya ɗaukan ma'anar amaraka, suka umarce ka. Da iyayenka za su umarce ka, da iyayenka za su ɗora ka akan hanyar litushrika bi, don kai shirka da ni, inji Allah, bayan an ce ka bi su, to sai kuma suka ce kai shirka da ni fil ibadati aw ta'a, wajen bin Allah ko kuma wajen yi wa Allah da'a, kai shirka, kai tarayya da ni, ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da ilimi da shi. Na'am, ƙwarai ko baka da ilimi akan kai shirka da Allah dan adam, don Allah bai ce ai ba, annabi bai ce ai ba. Fala tuti'huma. Allah da ya ce a bi su ɗazu, yanzu kuma ya canja, tunda su ma sun canja, sun sa kai shirka ka saba wa Allah, fala tuti'huma, kada kai musu da'a. Daman shi Allah ai ya isa ya ce ayi kuma ya ce kar ayi. Amma yaushe ne kar kai? Idan suka umarni da ka saba wa Allah. Fala tuti'huma. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Annabi ya ce ba a da'a ga wani abun halitta ko waye wajen saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ilayya marji'ukum, makomarku tana gare ni, inji Allah, da kai da uban naka, da kai da tsohuwar taka, dukanku ilayya gare ni marji'ukum, makomarku take. Fa unabbi'ukum, zan ba ku labari. Kalmar unabbi'ukum daga naba ne. Amma yatasaaluna 'anil naba'il azim, fa unabbi'ukum, fa ukhbirukum, zan ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikata a duniya gaba ɗaya. Abin da Allah yake nufi ay marji'ukum jami'an, makomarku duka ya ku bayi, ayyuhan nas yawmal qiyamah, gare ni take. Yace fa ukhasibukum ala a'malikum, zan yi muku sakayya a bisa ayyukanku, hisaban daqiqan, hisabi na diddigi, dalla dalla, filla filla, shine hisaban daqiqan. Wa ujazi allazina asa'u bima amilu, zan yi sakayya ga waɗanda suka munanta da abin da suka aikata, sannan kuma waɗanda suka wato sakayya da kyakkyawa, wanda kuma suka yi mummuna zan yi musu sakayya da mummuna. Malaman tafsiri sun yi saɓani dangane da sababin saukan wannan aya, cewa menene dalilin saukarta. Imam Tirmizi a cikin sunan ɗin shi ya kawo hadisi sahihi ingantacce. Wannan aya ta sauka ne akan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ai an san Sa'ad ibn Abi Waqqas ko? Wannan sahabi, shahararren sahabi, babban sahabi, wanda yana cikin sahabban da in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Shi kafin ya bar duniya an tabbatar masa cewa shi mujabu dawa ne. Me mujabu dawa? In ya ɗaga hannu Sa'ad ya roƙi Allah, garanti Allah yana karɓa. Shi ne wanda ya zo zai mutu ya bar dukiya mai yawa, kuɗi da yawa, bai da wadda zai gaje shi sai yarsa guda ɗaya. Wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan hakkin da 'ya'ya suke da shi, ko in ce hakkin da mai kuɗi wanda zai mutu yake da shi akan dukiyarsa shine 1/3. Baka da ikon zaka mutu ka ballagazar da dukiyarka ko da sadaka ce, Ka bayar duka baka isa ba, sai dai a raba dukiyarka kashi uku, ka ɗau kashi ɗaya, kashi biyu kuma na magada ne. Shine hadisin as-sulusu was-sulusu kasir. To shi wannan abin da ya faru lokacin da ya musulunta, mahaifiyarsa mai suna Hamna binti Abi Sufyan, Hamnatu yar gidan Abi Sufyan, mamar Sa'ad ibn Abi Waqqas yar gidan Abu Sufyan ce, mai suna Hamnatu. Mu kuma muna saka Hannatu. To akwai Hamnatu bayan Hannatu, wanda mu ba mu fiye sa Hamnatu ɗin ba, amma suna ne mai kyau. Ta kira shi ta ce, ya Sa'ad, na'am uwa ce, ya Sa'ad, ba ya malam Sa'ad ba, ya Sa'ad, babban sahabi ne fa, amma uwa uwa ce ai malam. Ta ce, ya Sa'adu, labari ya zo min cewa ka canja addini, ka lalace, kana bin Muhammadu. Fa wallahi la yadhilluni saqfu bait, ina maka rantsuwa wallahi na daina shiga wani rufi da zai lulluɓe ni, na daina kwana a ɗaki, na daina kwana a wata rumfa ko wani gida da zai rufe ni, zan yi ta kwana a titi a waje. Kuma da ci, wa anna sharaba wa ta'ama ko at-ta'ama wa sharaba haramun alayya, ina shaida maka na haramta wa kaina ci da sha daga yau da na samu labarin ka musulunta ɗin nan, hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ka kafirce Muhammadu, ka rabu da addinin Muhammadu. To ashe Allah ya ce ayi biyayya wa iyaye, ayi musu da'a. Ga uwa ta zo da babbar magana. Me maganar da ta zo? Ta ce a kafirce Muhammadu, ta ce ba ta yadda ba. Kuma ba ma wannan ba, za ta yi ta zama a rana, za ta kwana a waje, duk rana zai dake ta, sannan ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. So take yi ta ce za ta mutu, yunwa za ta kashe ta, zafin rana zai kashe ta. Gwanda ta yi wannan abun a ce ɗanta ya yi imani da Muhammadu. Ta gigita bawan Allah nan, ya tsorita, bai tsaya ko ina ba sai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa shaka ilaihi ma qalatu ummuhu, ya rasulullah, ga abin da mahaifiyata ta ce, ta daina shiga inuwa, ta daina kwanciya a ɗaki, ta daina ci, ta daina sha, idan ban kafirce maka ba, in ban daina addinin da kace mu rinka yi ba. Kafin annabi ya ba da ansa, sai Allah ya saukarwa da annabi wahayi daga sama, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Kaji Qur'ani, mun yi wasiya wa ɗan adam mutum dangane da ainihin wato iyayensa, ya kyautata musu, wajibi ne ya kyautata musu. To sai Allah ya kawo nasa, wa in jahadaka litushrika bi, amma da iyayen za su ɗora ka akan tsarin kai shirka da ni, ko su umarce ka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abunda baka da ilimi akai, fala tuti'huma, kada kai musu da'a. Ilayya marji'ukum jami'an, da kai da mahaifiyar taka makomarku gare ni take gaba ɗayanku. In ka kuskura ka je kai saba mini ka bita, za ta mutu, za ka mutu, duk za ku zo wajena, in ji Allah.
Zan kuma ba ku labari akan duk abin da kuka aikata. Annabi ya zo ya samu Sa'ad ya ce to ga abin da Allah ya ce a gaya maka. Sa'ad ya ce ya Rasulullahi an gama. Zance ya ƙare. A haba bari ka ga aiki da cikawa. Ai shi ɗan adam yana da kima ne, yana da daraja idan ya bi Allah ya bi manzon Allah. Ka rubuta wannan ka ajiye. Duk wanda bai bi Allah ba, duk wanda bai bi manzon Allah ba, duk girmansa, duk darajarsa bai da ita. Ya tsaya ko ina ba sai gida. Ya tafi ya je ya same ta, ya ce na ji abin da kika faɗa. Ya ce ya umma, kamar yadda ta ce ya Sa'ad, shi ma ya ce ya umma. Shi ne daga nan yaro yake cewa umma. Laraba ma suna faɗa umma, ya umma, in baka gane ba ya mama, in baka gane ba ya inna, in ma goggo kake ce mata ya goggo, in ma ya gwalgwal kake ce mata ya gwalgwal, ko me ma kake gaya mata. Saƙon Allah ne a gaya miki. Yace law kanat laki mi'atu nafsin, da a ce kina da rai guda 100, fa kharajat nafsan nafsan, ba a canjawa, ba wani dan adam da yake cewa ka bar addini ka bari, babu shi, sai dai ya kashe ka akai. Don haka ba zan bar addini na ba. Fa kuli in shi'iti, mama in kin ga dama ki ci, wa in shi'iti fala ta'kuli, in kin ga dama kar ki ci. Yace sai an jima. To ai yayi mata abin da ya kamata ya mata malam. Saboda me? Ta tsallaka ta shiga gonar da ba ta ba. Shi dan adam yana da iyaka. Mai ahlari ma ce waya kifu inda amrihi, ka tsaya inda aka umarce ka, ka tsaya wuri. Ya juya ya tafiyarsa kawai. Tsohuwa fa ta zauna ta sha rana, ta sha yunwa, ta ce wannan yaron fa ba dawowa zai yi ba. Aka zo aka ce kar ki biye shi, ta ce kuma da abinci na ci kawai. Wallahi tallahi ba da kanta ta dawo tana ɗiban girkinta. Malamai suka ce a hadisin falamma ya isat min, yayin da ta ɗauki tsammanin Sa'adu, ta ɗauki tsammanin Sa'adu ba zai koma ya canja addini ya koma kafirci ba. Akalat wa sharibat, ta ci ta sha, ta haƙura. Abinda nake so na nuna maka anan, kai a matsayinka na uba ka sani cewa ɗanka ba bawanka ba ne, yana da ubangijinsa da yake bauta mawa. Don haka akwai abin da shari'a ta baka dama ɗanka ya yi maka dolensa, akwai kuma inda ka tsallaka ka shiga fa ba zai maka ba, Allah ne ma ya ce kada ya maka. Da haka iyaye da suke ganin suna da total jurisdiction, suna da total power, ƙarfi da doka akan ‘ya'yansu 100%, su ce wa ‘ya'yansu su yi abin da suka ga dama, ba sa tuntuban Allah ko manzan Allah ko shari'ar Allah akan wani abu, to su sani sun yi kuskure. Duk abin da za ka ce wa ɗanka ya yi, kar ka je ka sa shi ya yi abin da Allah ya hana shi. Wani yaro ya bugo waya yana tambaya, ce shi fa yana da matsala, ce babansa yana shaye-shaye, yana shan taba, yana shan wiwi, yana shan. Ya ce kurin yana kwance wani lokaci sai buga aljihu, ce kai wane, zo ka je ka sayo min taba. Ya ce malam mun hana shi ya daina yaƙi, to kuma yau gani ni ake aika in je in siyo.
To idan ka karɓa sai ka je ka siyo masa goro. Ba ta ba ya ce ba? Sai ka ce to in ka tafi kar ka ce ba za ka je ba, ka siyo masa goro. In yayi fada washe gari ya daɗa baka ya ce siyo min wiwi, je ka samu yalon bello lafiyayye ka siyo ka kawo masa, ka ce baba gashi. In yayi magana ka ce ai na ɗauka ya lokaci. Ku ta tafiya a haka, kaga baka ƙi zuwa ba, nan gaba da kansa zai me? Zai daina aikin ka. Ba sai ka rasa kunya ka ce ba zan ce ba, Allah ya hana, Annabi ya hana, wannan a ina ba yi wa iyaye haka. Karɓi kawai, samu wani abu ka siyo masa, ko in gidanku ba cefane lafiyayye ka je ka ƙaro cefane ka ajiye mai ledar, ka ce baba gashi. Ba faɗa ba zagi ba wulaƙanci, saboda tsohonka ya kauce wa hanya. Iyaye akwai waɗanda suna da zafi da yawa. Yaro yana zuwa makaranta, yaro yana zuwa sallah, yaro yana zuwa hadda Qur'ani, sun buɗe yar makaranta a unguwa ana karatun Qur'ani, magariba isha'i ana ɗan darasi, sai wani ya zo ya ce yanzu Alhaji kana zaune kana kallo wani abun kunya, za ka zo ka bar ɗanka ya shiga izala, Alhaji wallahi tallahi kar ka ƙyale shi, bala'i ne, masifa ne. Ka san me? Kawai yaron fa sun buɗe yar makaranta ne a unguwa, shi da abokanan suna karatun Qur'ani tsakanin magariba da isha'i, da su je su kallon ƙwallo, da su yi sunuka, da su je su yi kaza, da su je su shaye-shaye. Wasu kuma a lokacin a unguwar fa wiwi ne a bakin suna zuƙa, wasu kiɗa suke ji da waƙa. Sai uba ya zo ya ce wallahi in baka daina zuwa makarantar nan ba sai na tsine maka albarka, na rantse da Allah gobe ma ka tafi, ba abin da zai same ka, babu wata tsinuwar da zai maka tafi ka wallahi. Babu uban da yake da iko ya hana ɗansa ya bauta wa Allah kuma wai ya ce zai tsine mai da Allah, wai zai tsine masa albarka. Ba haka ba ne. Idan kai ka zaɓi shakiyanci ko shaiɗanci ko tsiya, to sai ɗanka sai ya zaɓi addini. To a nan fa baka da ikon da zaka hana shi ya bauta wa Allah. Ma'ana ba gonarka ba ne. Akwai abubuwa da yawa, ko mace ta aurar da ɗiyarta, tana auren wani mai ɗan dama dama, ta sa ta rinƙa yi mata sata, tana kawo mata kayan abinci. To in ba ki kawo min ba sai na tsine miki albarka. Haba hajiya, ki tsine mata albarka akan me? Ai da mun mijinki bai damu da ni ba, da mun ba so na kuke ba, shikenan ku bani da yunwa. To hajiya, Allah ya ɗora wa mijin ɗiyarki ya ciyar da ke ne? A'a, ihsani aka ce miki. Akwai abubuwa da suke faruwa da yawa, ko a saka wani abun da kai ka san ba daidai ba ne a ce sai ka je ka yi. Duka wannan iyaye bai kamata su rinƙa yin haka ba. Quite alright, duk iyayen da suka je makaranta suka saurari ilimi, shi ya sani cewa bai da hakkin ya ɗora ɗansa akan sabon Allah, da haka ba zai ma ce uban, ba zai ce ɗansa ya saba Allah ba. Amma iyayen da ba su je makaranta ba, to su fa gani za su yi lalle lalle sai an yi. To ko ba ma guje dai mai taurin kai wanda bai musulunta ba, wani lokacin idan an zo ana wa'azin maguzawa ce ake a'a ni ban hana kuma, duk wanda ya ga zai yi sallah ya je yi sallah. Ba ma guje fa ya yadda ya bar ɗansa ya je musulunci. Ya kai musulmi za ka hana ɗanka ya yi addini? Wani ya ce wallahi malam duk abu ƴan uwana a gidan nan daga mai shaye-shaye sai mai satar agwagwa a unguwa sai mai ɗauke-ɗauke sai mai sane sai mai kaza. Ya ce ni kaɗai ne ɗan ustazun a cikin na zama mutumin kirki, ni kuma sun sa mun ido. Ina zuwa masallaci an ce wai na shiga sabon addini. Ya ce to wanne ne tsohon addinin a bani shi? Akwai tsohon addinin da ya ce kara karanta Qur'ani? Wallahi ina gaya muku wannan, mun sha zuwa cases, muna ana kama da cases yara a unguwa kawai sun fa shirya sun buɗe karatun Qur'ani a ɗan majalisi, sai a kai su gurin DPO. Ƙwarai kuwa, wasu mutanen banza su haɗa baki su ce sai sun hana karatun addini a cikin unguwa. Amma kuma a gefensu akwai gidan fim fa.
Akwai gidan da ake kallon ƙwallo, akwai inda ake kunna fim. Amma sun buɗe ɗan majalisi sai an yaƙe su. Mu na unguwar ba wani wanda zai kawo mana sabon addini, mu kaza kaza kaza, sai ta fitina. Yaro yana zuwa a ce masa za a tsine masa albarka. Ba ku da hakki ya ku iyaye. Kada ku ɗora wa kanku abin da Allah bai ɗora muku ba. Iyaye kada su wuce gona da iri. Allah ya ce a girmama ku, Allah ya ce a mutunta ku, amma kuma ku girmama Allah, ku mutunta Allah. Yanzu wannan Sa'ad bin Abi Waqqas sahabi ne ai. Ai gashi zahiri. Yayi imani da Annabi. Me yake imani? Sallah zuwa gurin manzo Allah. Uwarsa ta ce wallahi idan bai kafirce Muhammadu ba za ta mutu. Irin wannan abun haka ya faru akan Mus'ab ibn Umair, sahabin Annabi shi ma a Makka ya musulunta. Mahaifiyarsa ta ce wallahi idan baka rabu da Muhammadu ba na daina ciyar da kai, na daina ɗaukar nauyinka, na daina maka, na daina maka, na daina maka. Ya je gurin manzo Allah ya gaya masa, manzo Allah ya ce ka rabu da ita, kai ta gaba da addininka. Dan gata ne Mus'ab, duk cikin samarin Makka ba wanda ya kai shi gata, da saka riga mai kyau da tsada, da saka turare, fesa turare. Amma wallahi malam tsohuwan nan da ta sa Mus'ab a gaba, wallahi sai da Mus'ab ya zo yana yawo da riga mai faci a garin Makka. Ta talauta shi gaba ɗaya. Ka san me laifinsa? Ya ƙi ya kafirce wa manzo Allah. Ya same ce ya umma, ya ke mama, wallahi shi ma irin wannan yadda Sa'ad bin Abi Waqqas ya faɗa haka ya faɗa. Yace inda kina da rai guda 100, rai 100 ba ɗaya ba fa, 100, wannan ya fita ina kallo, wannan ma ya fita ina kallo, wannan ma ya fita ina kallo, su zo 99, ki ce min za ki tafi fa, za fa ki ƙarisa. Yace wallahi sai dai ki mutu, amma wallahi ba zan bar addinin Annabi Muhammadu ba. Malam ka ji imanin sahabbai. Akan harkar addini malam babu compromise, ba gudu ba ja da baya. Dan babu wata rayuwa mai daɗi irin ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka bi shari'ar Allah. Babu mummunar rayuwa irin mutum ya wayi gari yana mushriki, yana bautawa wani Allah, yana kafirci, yana shakiyanci, yana tsiya. Allah ya halicce ka, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya ɗauki nauyin ka, ya maka duk abin da zai maka. Sannan ka wayi gari sakayyar da za ka yi wa Ubangiji shine kai shirka da shi. Abu na biyu, idan har an ce iyayenka ka yi fito na fito da su, ka ƙi ka yi musu da'a akan in sun sa ka ka saba wa Allah, to akwai wani ɗan adam kuma da zai zo ya ɗora ka kan ɓata ka bi shi. Wai malamin ka ne ko shehin ka ne ko wali ka, wai wani ya ce wai wallahi mu shehin mu ko wuta ya ce mu shiga za mu shiga. Lalle ka zama banza kuwa. Wuta? Ai an yi wannan a cikin sahabbai. Ai annabi ya naɗa wani cikin sahabbai ya ce ku tafi ku je yaƙi wuri kaza, suka tafi. Da aka je ya sa suka hura wuta, suka hura wuta, wuta ta kama ruru. Sai ya ce da su, kun san cewa ni shugaban ku ne? Suka ce eh. Kun san cewa Allah ya wajabta muku min da annabi ya ce ku bi ni? Suka ce eh. Sai ce to duk ku shiga cikin wutan nan. Wasu suka ce eh? Ya ce ku shiga wuta. Kamar za su shiga, suka ce kai. Suka ce to fa mu gaba ɗaya yaƙin nan ma gaba ɗaya addinin ma gaba ɗaya ai mun yi shi ne don kar mu shiga wuta. Ya ce to ai addinin ma, ai annabi Muhammadin ma sallallahu alaihi wasallam ai mun bi shi ne don me? Don kada wuta ta koma. To ya za mu zo wani ga wutar muna gani ya sa mu shiga mu fara ƙonewa? Ta ce kai ina. Ya ce annabi ya ce ku bi ni ba. Suka ce kai sai mun gaya masa. Wasu ko dama yana gaya musu kawai kwana suka yi. A ina aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaji abin da wani ya ce. Manzon Allah ya ce wallahi da kun shiga wutan nan har abada ba za ku fita cikin ta ba. Ya za ku masa da'a? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Ba a bin wani abin halitta kowaye shi wajen saba wa Allah. Duk wanda ya ce ka saba wa Allah daidai ne in ka ce ba zan yi ba. Kawai in kana jin tsoronsa kuma sai ka yi haka, kai kwana ka san da yadda za ka yi. Wannan kuma kai da shi ka je kusan yadda za ku ƙarata. Amma in ka ƙi ka yi ba ka da laifi, sai dai a maka tilas, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Walakin man sharaha bil kufri sadran, haka Qur'ani ce, fa alaihim ghadabun. So ƴan uwana ku gane, addinin musulunci addini ne wanda yake ya fito fili ƙarara, kuma bayanansa a fili suke dalla dalla. Kowa yana da iyaka. Ɗanka da ka haifa ba wai bawanka ba ne ko ka kashe shi in ka ga dama, ko ka sa shi a wuta in ka ga dama, ko ka yi masa kaza. A'a, shi ɗin ma akwai dokar Allah a kanka, ka ce yayi kaza ko kar yayi kaza. Idan ka tsallaka ka shiga hakkin da ba a baka ba, to ba za a bi ka ba. Shi yasa annabi ya ba mu doka, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a da'a wa abun halitta kowaye wajen saba Allah, kowaye. Yanzu iyakan wanda aka ce kai wa biyayya a duniya, ai misali iyayenka, banda annabawa da manzannin Allah. To sai uba ya zo ya ritsa yarsa budurwa ya ce zai zina da ita, sai ta mai da'a, ta ce baba ba zan yi ba. Ko uba ya ce zai luwaɗi da ɗansa, sai ya yadda, sabon Allah ne, ba zan yi ba. Ko uba ya ce dole ka je ka sha giya kamar yadda shi ma yake sha, sai ka bi shi? Ba za ka bi shi ba. Ko dan shi ɓarawo ne sai ce riƙe mai bindiga ku tafi harkar sata, sai ka je? A'a, bai zai yi ba. Ko ya ce ka kawo masa matarka ya rinka kwana da ita tunda shi ubanka ne, sai ka yadda? Ba za ka bi shi ba. Kenan akwai menene ake cewa, akwai wasu akwai exceptions, akwai togaciya, akwai abin da ba shi da iko ya ce ka yi, akwai kuma abin da yake da iko ya ce ka yi. Ya ce ka ƙona Ƙur'ani, sai ka ƙona? Taka Ƙur'ani, sai ka yi? Ko shi ɗan bid'a ne sai ce wai sai ka zo ka yi bid'a, sai ka bi shi? Ko yana shirka, sai kai ma ka je ka yi shirka? A'a, sai ka ce baba ka je ka yi naka, ni ma zan yi nawa, Allah ya sa albarka a nawa ɗin. Yi mana. Gane wannan yakan sa mu zauna da 'ya'yanmu lafiya. Haka kuma gane wannan yakan sa su iyaye su gane 'ya'yansu in sun sa su yi wani abu na sabon Allah ba su yi ba, to ba laifi suka yi ba. Kuma wani magana fa, wani abin da iyaye suke zan tsine maka, duk ba ɗabi'ar mutane kirki ba ne. Ku gane wannan iyaye. Bini bini na la'ance ka, bini bini sai in tsine maka albarka, bini bini kai kullum barazanar ka ce za ka tsine wa ɗanka albarka, to wace riba za ka ci yayin da ka ce wa ɗanka Allah tsine mai albarka, ka mutu ka je ka gan shi a wutar jahannama Allah yana ƙona shi, bai ribar ka? To ka tsine masa albarkan ne bai bi ka ba, to ba gwanda ma ka bar shi baka tsine masa ba bai bi ka ba, ka takaita masa azaba? Me a ciki? Ko la'antar yaya, faɗin maganganu marasa kyau akai, kai dai ba za ka yi albarka ba, kai dai shaidani ne, kai dai wannan yaro la'ananne ne, kai irin waɗannan kalimatul bashi'a, kalmomi marasa kyau bai kamata iyaye suna gaya wa 'ya'yansu ba wallahi. Ko kaga uba ya kira ɗansa ya tukuikuya masa wata irin ashar, ya ɗura masa ashar, wallahi yaron sai ya ji kunya ya ɗan sunkuya kai, ba abin da ya dame shi, ya zage shi, ya zagi uwarsa a gaban uwar, bai da kyau. Duk gida mai tarbiyya, duk gida mai addini ba sa yin wannan. Sai gaba ta ƙarshe, ɗan uwana, iyaye suna da daraja, suna da matsayi a musulunci, suna da haƙƙi a kanmu. Ko da bayan sun mutu mu rinka zuwa muna gaida su a kabarinsu, muna yi musu addu'a. Manzo Allah ya nemi izinin a bashi dama ya je ya ziyara wa mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira mahaifiyarsa ba musulma ba, tana ɓata annabi, in ta zo sai ta zagin annabi a gaban Abu Huraira, yi ta kuka.
Amma yaya zai yi da ita? Uwa ce. Sai ya zo wajenta, ya zo gaishe ta, sakai yadda za ta yi masa zagin annabi. Ya ce, ya Rasulallahi, na je wajen mahaifiyata, wa kad asma'atni fi kama akrahu, kuma ta ji yadda ni abin da ba na so na ji a kanka. Bai zai iya buɗe baki ya faɗi irin zagin da take kutuntuma wa annabi ba. Sai ya ce, wa kad asma'atni fi kama akrahu, ta ji yadda ni abin da ba na so a kanka, ma'ana ta zazzage ka. Ce ya Rasulullahi, kai mun addu'a Allah shiryar da mahaifiyata ta zama musulma mana. Ka duba yadda ake ƙaunar shiryar iyaye. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma hdi umm Abi Huraira, ya Ubangiji ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Insha Allah wala yana komawa ya je gaishe ta, kawai sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Malam, tsohuwar da take la'anta, tsohuwar da take tsinuwa, tsohuwar da take zagi, yau ta dawo tana kalmar shahada. Allah ya faranta wa Abu Huraira kafin uwarsa ta rasu ta karɓi musulunci, ta samu ladabi da biyayya sama da yadda ake da. Ku bi iyayenku ku zauna lafiya, ku yi haƙuri da iyayenku. Kuma wato su matsala ta iyaye malam, duk wanda ifan ɗare wa iyayensa, wallahi ɗallahi ɗansa bai zai bi shi ba. Ka rubuta wannan ka ajiye, ba ka bi na ba shi rantsuwa. In dai ta kuskure maka ka saba wa ubanka, to ka zauna ko kai nisan kwana ko ba kai nisan kwana ba, wallahi sai affecting har jikokinka da taɓa kunnanka. Duk wanda ya rashin kunya wa ubansa, to sai ya zo ɗansa ya masa rashin kunya. Duk wanda ya ƙi ya bi ubansa, in Allah ya so yadda zai yi aure, kuma shi ma ɗansa sai ya saba mai, kuma sai ya ɗanɗana maka baƙin cikin da za ka yi da na sani lokacin da ka so ka zo ka bi naka uban ya mutu. Wata halitta ce da Allah baya barin sakamako sakayya idan an ɓata mata, tun a duniya Allah yake biya. Kuma duk wanda yake neman albarka a rayuwarsa, to ya nemi albarka a wajen iyayensa malam. Ta hanyar me? Biyayya gare su, taimaka musu, yalwata musu, faranta musu, kyautata musu. Kuma ko da ba sa son ka, za ka iya wayar gari babanka baya son ka, yana nuna maka bambanci a gidanku. Mahaifiyarka ba ta son ka, tana da hali mara kyau. Wallahi malam, idan aka ba ku labarin ɗabi'ar wasu daga cikin iyayen, inda ba dan nauyin da Allah ya ɗora mana akan iyaye ba, wallahi wani uban sai ga kamar ba za ka wanda kar ka bi shi ba. To amma ina, iyaye sun wuce haka. Ko zuwa kake suna dukan ka kullum, sai ka yi biyayya. Haƙuri za ka yi, ka san me damuwar? Kai ma ɗin gobe uba ne. Kai ma gobe uba ne. Wani bawan Allah, Allah ya jarabe shi wata uwa mai rikicin tsufa. Ta tsufa ta ƙi mutuwa. Sai fitina. Ta kafa mai doka, kullum sai ka kawo tsire, tana son tsire, kuma haƙwaren duk sun zube kuma. Ga sun tsire, ga haƙwaren duk sun zube gaba ɗaya. In ta ji ƙanshin tsiren nan, kamar me? Sai ta ce zauna nan. Haka yake siyo tsiren nan kullum ya taso daga kasuwa. Da ɗumi-ɗuminsa zai kawo. Sai ta ce zauna, buɗe. Ta ce karkaɗe mun ɗan ƙuli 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 ɗin. Ƙarago ƙarago. Ya ware shi ya ce goge shi. Ya ba ta sai ta rinƙa hambuɗawa haka. Tana murzawa. Nama ya za a yi? Sai ta ce ɗauko kwanon sha. Tana da kwanon sha, zuba mun ruwa, sa hannu kai ta murje shi.
Sai ya murje naman nan, ya tafasa shi, ina murje shi. Ka san ƙarago in ya sha ruwa sai ya fari kamar madara, haka kuli-kuli yake. Sai murje, sai murje, sai faffasa nama. Sai ta ce ya bata, sai ta rinka kurɓa da ɗan furkaki-furkakin naman tana haɗiya. Yace sai ya gama haka. Lokacin da bawan Allah ne yake bayanin wannan abun, wani ɗan uwa yake gaya mun, na yi mamaki, na ce yanzu akwai mutum mai wannan? Yace to bayan ya gama kuma zai tafi sai ta ce zo sunkuya, sai sunkuya, buɗe gadon bayan ka, sai buɗe, sai ta zabga masa dundu. Ta haka pap ta buge shi. Ta ce je ka, Allah maka albarka. Yayi godiya tafi. Yace wallahi gobe ma sai ya dawo. Haka yi ta yi, ta yi. Kuma abun mamaki malam, ranar da tsohuwar nan ta mutu sai da ya ta kuka, ya ɗauko naman wa zai bawa, tana kabari, ina mai dukan babu. Ai ba duka ne na mugunta ba, rikici ne na tsufa. To akwai wanda rikicewa suke, wallahi malam kar sai da za ka yi da su malam. Wasu kam a cikin mu Allah ya hore mu suna bin iyaye, wani kullum sai ya je ya gaida iyayensa, kullum ne. Bai taba fita kasuwa ba sai ya biya gidan hajiya ya gaisuwa. Wani ya ce wallahi akramaka Allah ba na karyawa a gidana da ni da 'ya'yana da matana, da uwata nake karyawa. Ina da abin da zan ci mai kyau a gidana, amma uwata ta fi son je in sha koko da kosai tare da ita. Kuma ba za ta karya ba sai na zo. Yana zuwa ce ga kosanka da kokonka zo ka sha. Yaransa kuma can 'yan duniya ne, an bar musu indomi. Ya zai? Wani duk yamma sai ya je ya gaida uwarsa, in bai je ba ba za ta yi bacci, sai ta ce lafiya baka zo ba. Malam in mutum ya tsufa fa suna da wasu ɗabi'u ne na daban, dole sai an yi haƙuri da su. In ka saba kana zuwa, duk ran da baka zo ba wallahi ko bata gaya kowa ba, a ɗakin da za ta yi ta birgima saboda me yasa baka zo ba, kuma ita ba waya balanta ta kira ka, sai ta yi ta tambaya. Akwai wanda Allah ya musu wannan, akwai wanda ku shi da ubansa da uwarsa Allah ya sauke, yakan ɗebi shekaru ma ba su haɗu ba, bai neme su ba, ba su neme shi ba. Akwai abubuwa da malamai suka lissafa saba wa iyaye ne, a sanan kamar haka. Qur'ani yayi magana cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma wakhfid lahumā janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura. Wannan aya ta suratul Isra aya ce mai girman gaske, mai faɗi da take magana akan bin iyaye bayan tauhidi sai kuma bin iyaye. Ka kyautata wa iyaye. Kaga a nan ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi husnan, a can kuma wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna ba wuri ɗaya ba ne a cikin Alqur'ani, ihsana. Wa in jahadaka litushrika bi, a wata ayar, a wata ayar ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Duka in Allah ya magana, in ya ce a bi su, sai ya ce in suka juye baya kuma suka ce a saba mini, kar ku bi su. Allah ya ce ba a daka iyaye tsawa, ba a cewa da su kashi, kaman baban ka yi abu ka ce ka haba da Allah baba, ya za a yi kai haka? Ba a yi wa uba haka, aboki ana masa haka, amma uba ba a yi. In kai wannan, in baka tubo sai ka shiga wuta. Duk wanda ya yi wa ubansa tsaki, wallahi in bai tubo sai ya shiga wuta. Ba a daka wa iyaye tsawa, ba za ce a bari ba. Mahaifiyarka ta yi wani abu, hajiya ban ce kana yi wannan abun ba, uwarka lalle dan banza ne kai. Duk wanda ya sa iyayensa kuka sai ya shiga wuta. Ka kula fa, ka kula. Ƴaƴa masu sa iyaye kuka suna nan barkate. Ko yau ɗin nan kafin zo tafsirin sai da aka yi min fatawa, wata yarinya Dan uwanta ya ce malam Allah ya jarabe mu da fitinanniyar yarinya, uwar mu santa take iya so, budurwa ce, amma fitinar ta ta isa. Ta ce wallahi, ya ce ban san sau nawa uwar mu take tsugunawa ta zubar da kuka saboda abin da yarinyar nan ta sa ta ba. Ya ce kuma ta hana mu dake ta. Ta ce duk wanda ya dakan mata ya Allah ya isa. Je ka sato dan akuya a kai ka kurkuku, ubanka ya je ya kuka, ka shiga uku. Ka je ka taro rikici a unguwa, a je a yanke yanke da sare sare, a zo a ce gashi Alhaji ɗanka ya zama mana masifa a unguwa, ubanka ya kwana bai yi bacci ba, ka shiga uku. Ka zo jayayya ya haɗa ka da babanka, ya ce ka ce, ya je ya kasa bacci, ya ce yanzu ɗana. Wallahi malam idan ba ka yi da gaske ba yau, ɗanka ɗan shekara 12, 13, 14, 15, in kai wasa wallahi za ku fafata da shi. Yana faɗa kana faɗa. Musamman in Allah ya jarrabe ka aka samu rabuwa tsakaninka da uwarsa, uwar za ta rinka ziga shi, rinka maka rashin mutunci. Yaro za ka ce ka yi kaza ba zai yi ba, a bar kaza ba zai bari ba. Malam an waye gari yau 'ya'ya ba sa jin tsoron iyayensu. Da yaro tsoron fushin ubansa yake ji, tsoro. Amma yanzu ba, sai ka yi da gaske, ka ciyar, ka shayar, ka biya kuɗin makaranta, ka biya musu kuɗin haya, ka biya musu kuɗin asibiti, idan yana larurar kaza, ka yi ɗinkin sallah, ka yi kaza. Duk gaba ɗaya rayuwar mu ta ƙare akan 'ya'yanmu, amma ka zo ka ba da umarni ka yi kaza bai zai ba, ka ce tafi masallaci sai ya tafi filin ƙwallo. Ka gama wannan wahalar, ta zo neman saurayin da zai aure ta, wallahi ba za ta yi shawara da kai ba. Yau an waye gari yara 'yan mata yau, an waye gari yau wasu daga cikin yara 'yan mata ubansu bai isa su yi shawara da shi wajen neman saurayin da za su aura. Yarinyar ka za ta iya tsayawa wani ya tsare ta shekara 3 suna soyayya da shi, yana sai mata waya, yana turo mata kati, yana sai mata atamfa, kai kana nan maloho hoho a gida, wallahi baka sani ba yarka tana sa atamfar da saurayi ne ya saya mata, ko tana riƙe wayar da saurayi ya sai mata, wallahi baka sani ba. Dan saboda me? Baka isa ma a nemi shawarar ka ba. In lokaci kawai za a ce sai dai kaga yarinya tana baba na gajiya zai zo gaishe ka. To ka ji fa zai zo gaishe ka, wai ai ita mai kunya ce ai, ka gane? Ita mai kunya ce, tana jin kunyan ta faɗi sunan saurayinta mai neman ta, amma da yake mara kunya ce ai ta tinkari ubanta, ka ajiye min takardar nan ban gama ba ka ji ko. Amma da yake mara kunya ce ta tinkari ubanta tana gaya masa cewa zai zo gaishe ka. Yanzu fa yarinya budurwa ce take zuwa ta samu ubanta fa ta ce wai saurayinta zai zo gaishe shi. Ba kunya! Saboda ta shiga TikTok, ta shiga YouTube, ta shiga Facebook, ta iya me sunan wani abun nan, WhatsApp, ta duk abun da na kunya an yaye mata shi gaba ɗaya. Akwai yadda ta rubuta wa ubanta ta ce ko a mun aure ko a ga tashin hankali a gidan nan. Ya ce he, ya karanta ya gani. Ƙarar ta rubuta mai, ba kunya. Da haka ku sani, da kuka ga yara sun lalace yau, suka fada cikin abin da suka fada, wallahi al'azimu malam saba wa iyaye ne. Ko wucewa gaba ba a so ka wuce gaban babanka kana yana tafiya ka wuce gabansa, ba a yi. Sai dai in shi ya ce ka wuce gaba, kana baya. Aka ce sai dai in kaga dutse ne a gaba zai taka dutse ka je ka ɗauke mai. Ba a yi. Shiru ake, ba a magana, uba yana yi. In dai yana yi shiru ake yi, sai ya gama sai ka ba da amsa. Amma ubanka ya faɗa ka faɗa, uwarka ta faɗa ka faɗa, wai har mutum wai yana fushi da babansa, wai yaro fa malam sai sati biyu bai kula ubansa ba. Ya zo wuciya sai ya tafi, ga uwar ga uban fa, mama ina kwana, lafiya kalau, zan tafi makaranta. Uban yana gefe, wallahi bai zai kula shi, wai dan ya cusa masa bakin ciki. Wai shi kuma wai uban, wai sai ya shiga damuwa, wai ɗansa bai gaishe shi ba. Banzan maza ba ka bin sa da faskare. To kare gaishe ka sai me? Waye yayi asara? Dan ɗa bai gaida uba ba, uban ne yayi asara, haka zo kana hawan jini wai ɗanka baya gaishe ka?
Kada ya gaisar. Shine zai shiga wuta yi. Me naka a ciki? Wai yana fushi da kai. Yanzu fa ƴaƴa ke fushi da iyaye fa, maimakon iyaye su fushi da ƴaƴa ba. Wai ya daina kula ubansa. Ku yi haƙuri, ban sani ba, kamar na muku zafi da yawa yau ko? Mu je malam, aya ta gaba. Amin.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Aha.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله، ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Na'am.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟ وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا
Haka.
ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwarsa. Ku yi haƙuri saboda muhimmancin iyaye, da haka aya ta ci mana wannan lokaci, kuma yana da kyau a yi bayani don mutane su shiga taitayinsu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.